Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji sojin Isra'ila sun tabbatar da kai hare-hare kan 'yan tawayen Houthi na Yemen a tashar ruwa ta Hudaida. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta ɗauki alhakin kai harin makamin roka da aka harba arewacin Isra'ila a yau Asabar. A filin amsoshin takardunku za ku je bayanin ƙwararru a fannin lafiya kan illar cin nau'in abincin da aka soya.
Shi yawan yawan mai ɗin nan, man da muke cin, wasu mayukan namu gaskiya ba masu inganci ba ne, sai ki ga yana ƙara yawan cholesterol a jikin mutum. Cholesterol nan shi kuma illar shi zai yakan toshe magudanar jini.
Hukumar yaƙi da rashawa ta Najeriya ICPC ta ce tana ɗaukar matakan kandagarki domin magance matsalar almundahana ma'aikatan gwamnati.
Na farko yadda muke shi ne muna duba yadda ma'aikatu suke aiki. Ina ne inda akwai damammaki na wajen yin samun irin wannan maganar cin hanci da rashawa mu toshe. Kamar misali ba da kwangila. Wuri ne inda yake akwai badakala da yawa a wurin.
To amma bari mu fara da labaran duniya. Rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da hare-haren makamai masu linzami da ta harba wa 'yan tawayen Houthi na Yemen wanda ke iko da tashar ruwa ta Hudaida. A wata sanarwa da sojin suka fitar sun ce jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hari maɓoyar 'yan tawayen na Houthi a matsayin martani kan ruwan makaman roka da ɗaruruwan makamai masu linzami wanda 'yan Houthi suka dinga kai wa Isra'ila a watannin da suka gabata.
Videos from the Yemeni port city of Hodeida show huge fires raging. The Houthi-run government in Sana'a said Israel struck oil storage facilities close to
Wakilin BBC ya ce hotuna da bidiyon da aka ɗauka a tashar ruwan Hodeida ta Yemen sun nuna yadda gobara ta tashi, kuma gwamnatin Houthi da ke gudanar da ayyukanta a birnin Sana'a ta ce harin ya faɗa tashar mai da ta kuma makamashi a wannan yanki. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta ɗauki alhakin kai harin makaman roka da aka harba arewacin Isra'ila a yau Asabar. Hezbollah ta ce martani ne kan hare-hare ta sama da sojin Isra'ila suka kai kudancin ƙasar. Sojin Isra'ilar dai sun ce an harba rokoki kusan 30, amma yawanci sun yi wato an yi nasarar kakkaɓo su, yayin da wasu kuma suka haddasa tashin gobara. Sai dai babu rahoton wanda ya mutu ko kuma wanda ya jikkata. Tun dai bayan fara yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas, tashin hankali ya ƙaru a iyakar Isra'ilar da Lebanon, inda mayaƙan Hezbollah ke cewa suna kai hare-hare domin nuna goyon baya ga Falasɗinawa a Gaza. Akalla mutane 10 aka kashe a taho gamar da aka yi a Dhaka, babban birnin Bangladesh, duk da dokar hana fitar da aka sanya domin magance zanga-zangar ƙin jinin gwamnati. Jami'an tsaro dai sun yi amfani da harsasan roba da hayaki mai sa hawaye kan masu zanga-zangar waɗanda suka karya dokar hana fitar da kuma toshe hanyoyi. Tapan Chandra ɗan Indiya ne da ya samu fitowa daga Bangladesh ɗin da ƙyar, ya shaida manema labarai halin da ake ciki a can.
বাংলাদেশের পরিস্থিতি খুবই খারাপ। মানে হলো ভয়ানক।
The situation in Bangladesh is extremely serious.
Ya ce halin da ake ciki a Bangladesh ya munana, akwai tashin hankali, an kona gidajen kaso da motoci da kantuna da wuraren kasuwanci. Gwamman mutane dai aka kashe a kwanakin da aka ɗauka ana wannan zanga-zangar, wadda ɗalibai ke jagoranta kan shirin gwamnati na keɓe kashi 30 na ayyukan gwamnatin ga 'yan uwan waɗanda suka yi gwagwarmayar karɓa ƙasar 'yanci. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Najeriya ta ci tarar kamfanin Meta mai kafafen sada zumunta na Facebook da WhatsApp tare dala miliyan 220. Wannan ya biyo bayan binciken da hukumar kare hakkin masu sayayya ta ƙasar ta gudanar, inda ta zargi kamfanin Meta da yin amfani da ɗaukar bayanan mutane, ciki kuwa har da na sirrinsu ba tare da amincewarsu ba da kuma mamayar kasuwanci. Sai dai kuma mai magana da yawun kamfanin ya ce ba su amince da matakin ba kuma za su ɗaukaka ƙara. A farkon wannan watan ma dai ƙungiyar tarayyar Turai ta zargi Meta da karya dokokin ƙungiyar, da alama kuma idan aka samu kamfanin da laifi zai biya tarar biliyoyin euro.
Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta ce cutar ƙyandar biri na ci gaba da yaɗuwa cikin ƙanƙanin lokaci a ƙasar. Jami'an lafiya dai na ɗaukar matakai akan yaduwar ƙwayar cutar, ciki kuwa har da sanya ido da keɓe duk wanda aka samu da cutar ko kuma ya ma'amala da wanda ya kamu da ita. Mai magana da yawun gwamnati ya shaida BBC cewa kawo yanzu sama da mutane 11,000 ne ake zargin sun kamu da cutar, 400 daga ciki kuma sun mutu.
The Democratic Republic of Congo's health ministry says it's putting in place additional measures to try to stop the
Wakilin BBC ya ce mai magana da yawun ma'aikatan lafiya na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya ce suna ɗaukar matakai domin ganin cutar bata ci gaba da yaɗuwa ba. A farkon wannan watan dai hukumar lafiya ta duniya WHO ta yi gargaɗin cewa cutar ƙyandar biri babbar barazanar lafiya ce ga duniya baki ɗaya. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a cikin filin amsoshin takardunku na wannan makon. Sunana Aisha Sharif Babba da zan gabatar da shirin. To tambayar mu ta farko ta fito ne daga wajen Okasha Bashiru Gusau, wanda ya ce don Allah ina so BBC ku tambaya mana likita a game da abincin da galibi aka fi ci yanzu, wato soyayyen abinci da kuma abincin da ke ɗauke da sinadarin hana abinci saurin lalacewa. Shin irin waɗannan abinci suna haifar da ciwon siga ko ciwon zuciya da dai sauran cutuka? To Malam Okasha, na mika wannan tambaya taka ga Dr. Zara Umar, ƙwararriyar likita da take aiki a hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ƙasa a Abuja.
To yawa yawan cin abincin da ake yawan soyawa dai, for example yanzu kamar su kosan da aka yi magana da ko su dankali da wannan, gaskiya they are not healthy. One, because soye-soyen nan na farko sukan janyo abin da ake cewa indigestion.
Da rashin narkewar abinci a ciki kenan.
Yawwa, abinci ta narke a cikin ciki ma za su wasu. Sannan kin ga wanda suke da ulcer misali, abu mai maiko haka ɗin yana shi ma iya ƙara ulcer. To kuma banda wannan, shi yawa yawan mai ɗin nan, man da muke cin, wasu mayukan namu gaskiya ba masu inganci ba ne. Sai ki ga yana ƙara yawan cholesterol a jikin mutum. Cholesterol nan shi kuma illar shi zai yakan toshe magudanar jini, wato abin da ake kira artery a cikin the blood vessels a jikin mutane. Sannan kuma in ya zo suka tattoshe yakan kawo heart attack. Cholesterol ɗin ya yawa a jiki so bayi da kyau. So shi yasa a maimakon mutum ya yi soye-soyen nan, in za a iya dafawa sai a dafa. A soya yanzu dankali za a iya dafa ta, za a iya yin fatan dankali, za a iya dafa ta a sa mata ganyayyaki da abubuwa dan ƙara yin ta. So wannan is better.
To kamar su, wato ina fahimce ki, kawai iyakacin yana janyo irin kamar ciwon cholesterol da kuma toshe magudanan jini da kuma ciwon zuciya, buga zuciya.
To cholesterol ɗin in ya yawa shi ma in a way yana saka hawan jini ɗin, because vessels ɗin suka yi tauri, jikin mutum bai iya pumping jini yadda ya kamata, pressure yana rising, so zai iya karawa. Amma shi baya janyo ciwon suga. To amma su kuma abincin da ake sa musu preservatives ɗin da ake ajiyewa ko abincin gwangwani yanzu, abubuwa da yawa, canned abu ko sardine haka ko sweet corn ko su
Gwangwanin nan.
Yawa. To su kuma gaskiya sometimes bincike ya nuna daga cikin abubuwan da ake sawa saboda a wayannan abincin kar su lalace din, wasu sukan iya janyo ciwon kansa. To kuma bayan nan sukan sa irin wayannan abincin gishiri sosai saboda kar ya lalace. To gishirin cikin wannan abu yana iya janyo hawan jini. To bayan da haka kuma yana iya yiwuwa wasu daga cikin abubuwan suna da siga. Yawancin abubuwan da ake ɗin nan sukan sa siga. To in ba a wannan ba, shi yawan sigan yayi yawa, to a hankali shi ma ana ƙara shan sigan ne da yawa a jikin mutum. So zai iya janyo shi ma ciwon siga wannan. So gaskiya mutum ya fi dacewa mutum ya nemi fresh abinci. Yanzu in masaran ne, in lokacin masara ne, ko da masaran ka kawai ka dafa ka yayyanka ta ka zuba abincin yadda kake so. Sardine kuma muna da kifi kala kala ga suna a kasuwa. Akwai kifin nan da ake gammo ake gasawa, ko akwai fish ba su da iyaka. So it's better mutum ya sayi fresh kifin shi ko busasshe ya amfani da shi a cikin girki maimakon mai resorting to cin abubuwan gwangwami ɗin nan.
To madalla, sai kuma tambayar mu ta biyu da ta fito daga Abban Dambu Sheshe, wanda ce dan Allah ina so a yi min ƙarin bayani a game da yadda ake rubuta kundin tsarin mulki, musamman ma na Najeriya.
Abokin aiki na Awal Ahmad Janyau ya mika wannan tambaya taka ga Barista Modibo Bakare, lauya mai zaman kansa a Abuja.
A tarihance mun yi tsarin mulki daban-daban tun zamanin 1914, lokacin da aka haɗa ƙasar Najeriya ake kira amalgamation. Aka haɗa kudu da arewa suka zama ƙasa ɗaya. Kafin haka kasan ba ƙasa ɗaya ba ce. To da aka zo aka haɗa, ana kiran wancan Lugard Constitution. Wato constitution ne wanda shi shugaba Lugard ya yi.
Wato zamanin mulkin mallaka kenan.
Eh, tun zamanin mulkin mallaka shine tarihi ya fara. Lokacin da aka fara zama ƙasa ɗaya kenan. Sai aka zo aka samu a 1952 akwai tsarin mulkin da ake kiran Richard Constitution. A 1948 akwai Richard Constitution wanda tun ma mulkin mallaka ne. Daga wancan lokacin har aka zo aka yi 1952, wato McPherson Constitution, har aka zo aka yi 1960 na Independent Constitution, har aka zo aka yi 1963 na Republican Constitution na Najeriya, har aka zo aka yi 1979 na zamanin First Republic wanda aka yi zamanin shi marigayi Shehu Shagari. Akwai wanda kuma aka yi na 1988 wanda zamanin shugaba Babangida, wanda shi ba a zo ma an yi aiki da shi ba. To sai aka zo aka yi na wanda yanzu muke amfani da shi 1999, wanda yanzu shine ake amfani da shi. Yadda ake yi, akwai abin da ake kira Constitutional Conference ko kuma Constituent Assembly. Wato majalisa ce wadda mutane suke zaɓa daga gundumomi daban-daban, yadda ake zaɓen wakilai na yanzu. To amma idan aka zaɓe su, iya aikinsu za su wakilci waɗannan gundumomi ne zuwa taro na ƙasa gabaki ɗaya. Idan aka zo aka zauna, sai a tattauna wani irin tsarin mulki ne za a yi tukunna ma. A tabbatar ma yanzu kamar a 1979 lokacin marigayi Shehu Shagari da aka yi tsarin, ba shi ne tsarin mulki ba, shi ne ya gada ya yi aiki da shi. To kaga a lokacin aka dawo za a canza daga irin tsarin mulkin da muka yi na zamanin marigayi Tafawa Balewa. To ka san lokacin parliamentary system, sai aka zo za a irin na Ingila, sai aka zo aka dawo za a yi na executive system, na presidential system irin na wanda ake yanzu na salon mulkin America. To a lokacin za a zaɓi mutane, idan suka zo suna wakiltan wurare daban-daban, akwai yadda ake tsara abun. In suka tattauna sai su kawo, sai su rubuta. To yawanci ana ɗaukan tsohon tsarin mulki da ya riga ya gabata sai a ajiye, a duba don a san ina aka fara, ina kuma aka dosa. Idan aka rubuta wannan sai a kira shi draft constitution. To daga baya sai a zo a tattauna, dama kwamiti kwamiti za a saka in aka zo wannan taro na ƙasa ɗin. Kwamiti kwamiti, kowane kwamiti akwai na judiciary, akwai na wurare da abubuwa daban-daban da ake so tsarin mulkin ya harhaɗa abubuwan da ake so a harhaɗa. To idan aka tattauna sai a tabbatar a ɗauko wannan a tabbatar da cewa to adoption. Idan aka yi adopting ba dole ba ne ya zamana suna samun kullum minority interest, waɗansu da suke dissenting, wato wanda suka ba su yarda ba. Amma na majority da suka tattauna suka zantar shine za a ɗauko sai a ajiye. To daga nan sai a ɗabbaƙa shi. Ya idan zamanin soja ne sai su sa abin da ake kira dokar su na soja, wato decree, wanda zai yi zamar da wannan din doka. To idan aka yi aka ajiye, to ba zai fara aiki ba sai an yi zaɓe a bisa ga decree, wato transition to civil decree, wanda sojoji za su yi wanda suke kan mulki a lokacin. To sai a yi zaɓe a kan wannan idan suka shigo ran da aka rantsar da su.
Idan na farar gwamnatin farar hula ne fa?
Har yanzu a tarihance ba farar hula a Najeriya in banda mulkin mallaka ba taɓa yin tsarin mulki ba. Duka tsarin mulkin sojoji zamanin su ne suke yin tsarin mulkin su sa decree a zamar da shi doka, sai a sa dokar za ta fara aiki ran da aka rantsar da sabuwar gwamnati ta farar hula, wato inauguration. Yanzu ko wannan constitution ai zaɓen da aka yi na su General Obasanjo da sauransu a 1990, 99, 98 ma aka yi zaɓen su daga ƙananan hukumomi har zuwa gwamnoni har zuwa majalisa har zuwa shugaban ƙasa. A ƙarƙashin wancan transition to civil decree, civil rule decree aka yi. To daga baya da aka zo a 29 May na 1999 lokacin da aka rantsar da su, shine wannan tsarin mulki da muke amfani da shi ya fara aiki. Amma zamanin farar hula ba tsarin mulki sabo ake yi ba, wato geggera tsarin mulkin da ke ƙasa shine ake kira alteration ko amendment of constitution. Shi gyara ne za a yi ma tsarin mulki kullum a kawo sabbin abubuwa gurgudun abin da matsaloli da aka riga Aka samu akan aiwatar da tsarin mulkin da kuma yadda ake nema abin da ake kira improvement, wato yadda ake so a ƙara ma tsarin mulkin armashi, wanda kuma wannan tun hawa wannan gwamnati tun 1998, wannan dimokuraɗiyya zuwa yanzu ana ta gere-gere kullum. So shi yasa za ka ga 1999 constitution za ka ce maka as amended kullum.
Wato idan na fahimce ka, al'umma ne wakilansu za su zauna su shata doka kan yadda suke son a yi a gudanar da mulki.
Amma wakilan mazaɓin su ake yi, kuma akwai tsari da military da decree din suke tsara yadda wakilci yake iya kasancewa, ya zama na kowace jiha mutum kaza suke zuwa, sannan mutum kwa kaza din ga gundumomi da suke wakilta.
To madalla, sai tambayar mu ta gaba da ta fito daga Salihi Gudumiya Hong a jihar Adamawa, wanda ya ce dan Allah BBC ku tambaya mana masana kiwon lafiya, shin me ke kawo ciwon haƙori da warin baki, kuma warin baki cuta ce? To idan cuta ce, me ke janyo ta? Sannan kuma akwai hanyoyin kare ta? To Malam Salihi, Buhari Muhammad Fage ya mika tambayar ka ga Dr. Yusuf Sabo Abubakar, likitan haƙori a asibitin Murtala Muhammad da ke Kano.
Abin da ke kawo ciwon haƙori ne ya kasu kala-kala ne. Akwai kulawar da ake so a ba haƙori na musamman, musamman cewar idan mutum yana zuwa asibiti sau biyu a shekara. Sannan kuma akwai brush da ake so a dinga yi kullum sau biyu a rana, da safe sai an ci abinci ake so a yi. Haka zalika da dare sai an gama komai in za a kwanta ake so a yi.
To me yake kawo warin baki?
Eh to, warin baki ya danganta gaskiya. Akwai wanda Allah ya halicce shi da ake kira suna wani abu halitosis, wanda Allah haka ya halicci da mutum da shi. Akwai kuma wanda da rashin kulawa, wanda ka ci wannan ka ci wannan ba tare ka wanke bakinka ba ko ka sa ruwa ka ɗauraye bakinka ba, da yake kawo wannan warin baki. Sannan da rashin iya brush. Wani yanayin brush kawai dirza brush ɗin kawai yake, kuma ka'ida ana so a dinga yin up and down na yin brush a bakin mutum. So biyu ake so a rana, kuma shi kan shi brush ɗin ma kala kala ne, akwai soft, akwai hard, akwai medium. To gaskiya ya danganta kowa da irin wanda ya kamata ya amfani da shi.
Ku a wajen ku masana, kuna ɗaukan warin baki a matsayin cuta ne ko kuma yaya?
Eh to, akwai wanda cuta ne gaskiya, akwai kuma wanda haka Allah ya halicci mutum da shi.
Idan cuta ne misali, me yake janyo shi?
Abin da yake janyo shi gaskiya ce iri abubuwa kala kala. Na gane? Sannan kuma da shi kanshi haƙorinka in yana ciwo tun kafin ya girma ya kai matsayin da za a san cewar yana damun ko bakinka ma yana wari, kakan iya zuwa asibiti a duba. Idan rami ya yi, akwai ramin da gaskiya ka bashi yana yin wari a cikin baki. Kuma ramin da in ka zo Allah ya taimaka aka riga aka yi brush shi aka gyara shi, to in Allah ya da warin nan bakin ka ba zai ƙara yi ba in Allah ya so ya yarda.
To duka duka da wannan tambaya muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu a cikin shirin, ni Aisha Sharif Babba da na shirya na kuma gabatar nake cewa sai an ku.
To madalla, da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 saura minti 13 a Najeriya da Nijar. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sai kuma filin gane mana hanya. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ICPC ta ce tana mayar da hankali wajen daƙile matsalar lalata 'yan mata da mata a wuraren aiki da makarantu a faɗin ƙasar. Shugaban hukumar Dr. Musa Adamu Aliyu ya ce a baya-bayan nan ICPC ɗin ta yi taro da ma'aikatar ilimi da ta mata da kuma kwamishinonin ilimi daga jihohin ƙasar domin kawo ƙarshen cin zarafin lalata a makarantu wanda ke ƙaruwa hatta a makarantun firamare da na sakandare. Ya dai bayyana haka ne a wani ɓangare na hirar da aka yi da shi akan aikace-aikacen hukumar. A cewarsa, ICPC a ƙarƙashin shugabancinsa ta ƙwato biliyoyin kuɗaɗe da kadarori waɗanda wasu suka sace ko kuma suka yi sama da faɗi da su a ma'aikatu da kuma hukumomin Najeriya. Ga dai yadda hirar tasu ta kasance da Aisha Sharif Baffa.
To bambancin ICPC da EFCC shine ita ICPC hukuma ce da aka kafa ta domin ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa a ma'aikatan gwamnati. Wa ita kuma hukumar EFCC hukuma ce da aka kafa ta da yaƙi da zagon ƙasa ga tattalin arzikin ƙasa a gwamnati ko kuma a wata hukumomi masu zaman kansu. Wannan shine babban bambanci tsakanin ICPC da EFCC.
To misali, yaya za ka bayyana girman cin hanci da rashawa a Najeriya daga lokacin da ka yi kana aiki a hukumar ka?
To gaskiya matsalar cin hanci da rashawa daga lokacin da zama shugaban ICPC shine, Aisha, zan iya ce miki kamar yadda Hausa suke cewa ana sallah ba a magana. Wato matsalar babba ce, domin ko a zuwa na zuwa yanzu akwai matsaloli da yawa na cin hanci da rashawa wanda muka yi bincike a kai, wanda wasu mun kai su kotu. Wannan matsaloli sun haɗa ga mutanen da aka gurfana a gaban kotu da karkatar da kuɗaɗe, wannan kuɗaɗen nan wasu ana maganar biliyoyi ne na naira, har zuwa kan mutanen da aka ba da diapers, irin abin da ake sa yara ƙanana a jiki. A samu wani ma'aikacin gwamnati a karkatar da diapers ɗin da aka bayar. So matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya daga lokacin da na zo zuwa yanzu gaskiya matsala ce babba.
Kawo yanzu mutum nawa kuka kai ga ganin kamar an hukunta?
Ba na so in ba da adadi da ban tabbata ba, amma na san gaskiya akwai mutane da yawa waɗanda kotu ta yanke musu hukunci.
Waɗanne irin nasarori za a ce kawo yanzu ka samu a tsawon lokacin zaman ka wannan hukuma?
Akwai kuɗaɗe da yawa da muka kwato a hannun mutane da suke biliyoyin naira ne, da kuma kadarori kamar gidaje wanda duka muka kwato a hannun mutane waɗanda haka suke hannun hukumar ICPC. Wasu already an je kotu, wasu kuma muna ƙoƙarin kai su yanda ake zargi da ɗaukar irin waɗannan abubuwa da ba nasu ba zuwa gaban kotu. So wannan abu ne da nake alfahari da shi.
Irin waɗannan kuɗaɗe da kuke bankaɗowa da kuma gidajen, shin ya ake da su?
Ana mai da su asusun gwamnati ne. Akwai asusu na musamman a babban bankin Najeriya na ake zuba waɗannan kuɗaɗe. A ƙarshe aka gama shari'u a kansu, za kuma a mai da wayannan kuɗaɗe na Consolidated Revenue Fund, wato kuɗaɗen haɗaka na ƙasa gabaki ɗaya wanda za a yi amfani da shi domin a raya ƙasa. Sannan doka ta ba da dama cewa duka hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa idan suka kwato irin wannan kuɗaɗe suna da wato 2% na wannan kuɗin da za a ba su domin su yi amfani da shi wajen ci gaba da aikin da suke yi.
To kamar gidajen fa?
Su gidaje idan an sayar za a saka wato kuɗaɗen a wannan asusu da yake babban bankin Najeriya.
Ok, saidawa ake kenan.
Eh, wasu saidawa ake yi a zuba kuɗin a cikin asusun gwamnatin tarayya da yake a babban bankin Najeriya.
Wata matsala da Najeriya ke fama da ita yanzu ita ce ta cin zarafin lalata a wuraren aiki da kuma makarantu. Shin ta ina wannan hukuma taku ta shigo ciki?
Muna da dama wajen wato binciken abin da ya shafi mutanen da suke amfani da makamansu domin su aikata abubuwan da ba daidai ba. Domin yawancin waɗanda suke waɗannan abubuwa wasu shugabanni ne a ma'aikatan gwamnati, wasu shugabanni ne a makarantu na gaba da sakandare da sakandare ma har da ma misali makarantun primary school inda ake cin zarafin mata. So a nan ne muke amfani da wannan dokar cewa duk wanda ya yi amfani da damarsa ko ofishinsa ko mukaminsa domin ya ci zarafin wata, so muna da dama mu bincike shi sannan mu gurfanar da shi a gaban kotu. A kwanan nan akwai wani Farfesa wanda muka gurfanar da shi a gaban kotu saboda ya ci zarafin ɗalibansa a wata jami'a a kudancin Najeriya, wanda har yanzu ana yin shari'a kansa. Kafin shi ma haka akwai wani Farfesa shi ma wanda aka gurfanar da shi a gaban kotu na cin zarafin ɗalibansa, wanda shi an yanke masa hukunci ma. Yanzu ake tuna a satin da ya wuce mun yi taro tsakanin hukumar ICPC da ma'aikatar ilimi ta ƙasa da ma'aikatar mata, inda muka suna muka kalli wannan matsala ta shi cin zarafin 'ya'ya mata a makarantu.
Misali a ɓangaren makarantun primary ko secondary, kun taɓa samun matsala irin wannan da kama kamar shugaban makarantar ya amfani da damarsa wajen cin zarafin ɗaliba?
Eh, kai tsaye ba zan iya cewa ba zan iya tuna wanda wato shugaban kamar ko makarantar secondary ko primary school da aka gurfanar da shi ba. Amma na san cewa da akwai irin waɗannan matsalolin da suke faruwa a makarantunmu da na ƙananan makarantu da kuma kamar a su a secondary.
Amma ta yaya ICPC take bankaɗo irin waɗannan matsala a makarantun primary?
Ta yadda yake yi shi, na farko akwai wanda suke kwarmata irin waɗannan matsaloli, sannan iyaye ma suna kawowa. Wani lokaci ma za ka tarar cewa daga cikin ma'aikatan da suke a makaranta suna kawo irin waɗannan bayanai na cewa ga abubuwan da suke faruwa. Kuma wasu daga cikin yaran nan za ka yi mamaki in suka yi ma bayani za ka ga gamsasshen bayani. Akwai wata yarinya ba zan taɓa manta da ita ba, shekara ta 5 an yi mata irin wannan abun, kuma yadda ta yi bayani tiriyan tiriyan abin da ya faru, wato abin tausayi ne, amma ta iya bayani sosai na cewa ga abin da ya auku a kanta, kuma na abin ya faru ne saboda ba samu kulawa ba hanyar tafiya makaranta irin wanda suke haka kula da su.
Ya samu dama ya lalata ta.
Wannan tun lokacin da kana kwamishina ne?
Lokaci an gabatar shi a gaban kotu, wanda na tabbata yanzu na bari ana can ana yi dai.
Wani ɓangare da aka fi yawan jin kamar hukumar ko kuma aka fi ambato hukumar ICPC shine na bincike kan yadda ake kashe kuɗaɗen raya mazaɓu, wato constituency projects ɗin nan. Shin yaya kuke bibiyar kashe irin waɗannan kuɗaɗe?
Wani aiki ne da yawanci muke bibiya wajen idan an yi gabatar da kasafin kuɗi, sannan kuma an ba da ayyuka, kuma sannan ayyukan an yi su.
Kuna bin mazaɓu ne?
Muna bin mazaɓu inda aka ayyukan, mu tabbatar cewa yanda aka zayyana aikin za a yi shi da kuɗin da aka biya da yanda aka yi aikin an yi shi kamar yadda aka tsara. Idan ba a yi shi ba, muna tabbatarwa cewa ɗan kwangilar ya koma ya aiki kamar yadda ya kamata. In kuma misali an karɓi kuɗi ba ya aikin ba, ko dai mu sa ɗan kwangilar ya dawo da kuɗin ko kuma ya koma ya aikin. Sannan kuma in ta kama ana gabatar da waɗanda suka ya ba daidai ba irin wannan a gaban kotu.
Waɗanne nasarori za ka iya cewa ICPC ta samu tun zuwanka, misali wajen hana almundahana ayyukan raya mazaɓu?
Daga zuwa na zuwa yanzu na san mun bibiya aiki sama da 1,000 da wajen 700 irin waɗannan ayyuka na mazaɓu, waɗanda da yawa daga ciki domin wato saving gwamnati kuɗaɗe da yawa, wanda inda ban bi su ba wasu ayyukan ba za a yi su ba. Amfanin wannan abin shi ne dama mu tabbatar cewa mutane sun samu ayyukan raya garuruwansu da abubuwan da ya kamata, saboda ya zama cewa ba a bar mutane sun karkatar da kuɗaɗen da aka ware domin aikin raya al'umma ba.
A ganin ka me yasa wannan matsala ta zama kamar kadangaren bakin tulu? Duk da ICPC tana bin diddigi, amma ba a daina samun almundahana da sama da faɗi ba a ayyukan mazaɓu.
Gaskiya ni abin da na fahimta shine wato matsala ce ta son zuciya domin wayanda suke wannan abun.
Ga su 'yan kwangilan ko waɗanda ake ba mu aiki?
Yawanci za ka tarar cewa su 'yan kwangila da aka ba su aiki su ne waɗanda ya kamata su yi wayannan ayyukan. So amma maimakon su yi aikin wasu, sai ko su je su yi aikin da inda bai dace ba, ko kuma kwata-kwata ma za ka je ka tarar aikin ma bai yi shi ba. In ka bibiya sai in ka je za ka je ka tarar misali an ce a gina aji guda biyu misali ko guda uku, sai ka je ka tarar an gina guda ɗaya. Wani wurin ma za ka je ka tarar cewa ba a gina ba, ko kuma a ɗauki aikin da ya kamata a yi a wuri kaza misali a kai shi wani wurin daban. Ko misali mutum ya ɗauki aiki a ce kamar na ruwa, maimakon ya je a wurin da ya dace sai ya je ko a gonarsa ko a wani wuri wanda yake nashi.
Amma wannan matsala ce ta 'yan kwangila ko kuwa wasu 'yan majalisar da aka baiwa alhaki ko amana?
To da ba za ka ce wasu daga cikin 'yan majalisu ba su da laifi ba, domin ya kamata a ce su bibiya su tabbatar cewa aikin nan an yi su a yanda ya dace a wuraren da ya kamata, da kuma ma'aikatan gwamnatin da ya kamata su bibiyu aikin na ma'aikatan da suke wato ma'aikatan da suke aiwatar da wannan kwangilolin. Su ma wasu za ka tarar cewa maimakon tsaya su yi abin da ya dace sai kuma su bige da yin abubuwan da suke ba daidai ba.
Shin ba ka jin rashin hukunta waɗanda aka kama da alhaki ne yasa matsalar take ci gaba?
To gaskiya ba zan ce wai rashin hukunci ba ne kai, tunda na san cewa ana hukunta mutane, amma kuma shi aikata laifi dama ɗan adam tunda Allah ya halicci duniya, ɗan adam ba za ka iya hana shi abin da ya ga dama zai yi ba. Inda ba a hukunta ma abin da za a yi za ga sai yafi wanda ake yi a yanzu haka ɗin da nake magana da kai.
To an riƙa ji a baya kuna ikirarin bullo da hanyoyin da za su hana sata da yin sama da faɗi da dukiyar al'umma, wato matakin rigakafi, maimakon sai an yi sata ku je kuna bincike tare da gurfanar da waɗanda ake zargi a kotu. Shin wani ƙarin bayani za ka yi mana?
To wannan abin da kamar ake kira preventive measures yana ɗaya daga cikin wato abin da ICPC take da dama bisa doka. Na farko yadda muke shi ne kamar da na faɗa a farko, muna duba wato yadda ma'aikatu suke aiki. Ina ne inda akwai damammaki na wajen yin samun irin wannan maganar cin hanci da rashawa fito shi. Kamar misali ba da kwangila, wuri ne inda yake akwai badakala da yawa a wurin. So muna bi mu tabbatar cewa duka ka'idojin da doka ta sa wajen ba da kwangila an bi su. Idan aka bi su zai rage yawan wayannan matsaloli na wannan. Sannan kuma muna abin da muke kira corruption risk assessment. Mu duba wurare mu ga ina ne inda akwai yiwuwar yin cin hanci da rashawa a wurin. Amma wannan corruption risk assessment da muka yi ya taimaka sosai wajen rage matsala a wannan wuri.
Kamar yaya kuke aikin sa ido akan kwangiloli a ma'aikatu?
Na farko akwai wato abin da muke kira Anti-Corruption and Transparency Unit Act, wani ɓangare ne a ma'aikatu inda ma'aikatan wurin ne suke duba abubuwan da suke faruwa a wurin, akwai matsala za su kawo mana bayani, sannan ma'aikatan mu na zuwa su.
Dr. Musa Adamu Aliyu kenan, shugaban hukumar ICPC a Najeriya mai yaƙi da cin hanci da rashawa. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda ni Badriya Tijjani Kalarawi na shirya na kuma gabatar. Fatau Muhammad ne ya sada ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Da haka nake cewa mu kwana lafiya daga nan BBC.